Azizu Yari ai ya fi ƙarfin ya magana ka ce ƙarya yake yi, kowa ya kai a Najeriya. Shi ne rabin zuciyar gwamnatin Tinubu a Najeriya. In har Abdul Aziz Yari zai korafi ya ce Tinubu yana mulki amma masu juya gwamnatinsa daban suke, to Abdul Aziz Yari ya san haka, ba zai wa gwamnatin Tinubu ƙarya ba, ba magana ce ta jita-jita ba, saboda kaifin kwakwalwarsa da hankalinsa da zuciyarsa a wannan tafiyar da muke yi ya fi ƙarfin ya ce ga gyara, wani mutum ya ce ba haka bane. A bincika, mun tabbatar akwai gyara.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, al'amarin mulkin ku da kuma sabbin canje-canje da aka ga shugaban ƙasa ya yi musamman a fannin tsaro. Sabon ministan tsaro Christopher Musa ya yi alkawarin babu karɓar kuɗi na fansa ga 'yan ta'adda kuma babu sulhu da 'yan bindiga. Wannan kana ganin wani sabon yunkuri ne watakila na kawo ƙarshen wannan matsala ko a'a wani shirin yaƙin sunkuru ne?
To an ka duba tarihi, mai girma Christopher Musa a baya sanda yana shugaban sojoji na Najeriya ya taɓa yin irin wannan maganar. Ya ce an daina sulhu da 'yan ta'adda kuma an daina kai kuɗin fansa. Kuma yana jan kunnen kowa a Najeriya ya daina kai kuɗin fansa. Ya yi wannan a zamaninsa, ba sabon abu ne wannan da ya zo da shi ba. Kuma da duk lokacin da aka ce mutum yana nan, ai ko ba ko da shekara 100 in ka rabu da shi, an ce in kuka haɗu kar ka tambaye shi halinsa, halinsa yana nan. Daidai ka tambaye shi lafiyarsa. Wannan ai hali ne, halinsa ne. Yana da zuciya akan wannan. Ya taɓa faɗa a baya, yanzu kuma in ya faɗa ba labari ba ne, ba sabon abu ba ne, ba kuma koyarwa ce sabuwa ba. Kuma da ya faɗa a bayan ya tsaya akan hakan. Saboda haka magana da iya jaddada cewa kamar yana son ya nuna 'yan Najeriya Christopher Musa nan da kuka sani fa shine har yau. Yana nan a matsayinsa na Christopher Musa, jajirtacce, ɗan gwagwarmaya, ɗan kishin ƙasa, kuma mai aiki da kare mutuncin ƙasa, mai yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasa. Ai magana ce da ya faɗa a san yana nan. Wannan mun san abin da ya faɗa haka ne, kuma hakan zai yi, hakan kuma ya iya yi, ya taɓa yi. Ba labari ba ne wannan.
Sai dai kuma har yanzu ana ci gaba da ƙalubalantar ƙaramin ministan tsaro Matawalle. Ko a baya-baya ga ɗaya daga cikin jagororin siyasa a jiharsa, wato Sanata Kabiru Marafa, yana tabbatar da cewa zai fa mayar da hannun agogo baya a wannan yaƙi da ta'addanci muddin ba a cire shi an bar Christopher ya yi aikinsa shi kaɗai ba.
Shi baki baya hutawa, amma dai abin da aka so kullum baki in zai yi magana ya faɗa alkhairi, in ba zai faɗa alkhairi ba ya yi shiru. Haka koyarwa ta addini ta zo mana. To Matawalle ɗan adam ne kaman kowa, yana iya kuskure, yana iya daidai. Zancen ka ce Matawalle kullum ta Allah so kake kaga an ce yana da kirki ko ba shi da kirki, wani abu ne da yake zama kamar bata lokaci. Matawalle akan aikinsa yake na ministan tsaro, ƙaramin minista na tsaro wanda har ya fi manyan ministoci aiki ma a Najeriya. Mai girma shugaban kasa Tinubu ba shugaba ne mai ɗaukar jita-jita ba, shugaba ne da yake duba abin da yake na gaskiya ya amfani da shi ya ɗau doka a kansa. A baya an samu minista wadda aka same ta da kau da wasu kuɗi zuwa akawun ɗinta, amma Tinubu take ce ya sauke ta. An san halin Tinubu. Tun kana wannan jita-jita, shi ma Tinubun a kansa akwai jita-jita. Ko jiya ma na baka wannan misalin, na ce jita-jita akan kowa ma akwai. A ce wani ba da kirki a cire shi, wani yana da kirki a bar shi. Ba ta barin mutum akan kujerarsa a gurin Tinubu. Aikin ka yake kallo da cikarka da alkawarin da ka ɗauka wajen cika alkawarin da ka ɗauka, aure ya cire ka ya ƙyale ka.
Garba Kore, a matsayinka na mai feɗe gaskiya, me yasa ba za ku kalli waɗannan kiraye-kiraye da ake cewar eh lallai ya kamata ku yi kira ga shugaban ƙasa a bincika, in an tabbatar da gaskiya a cire Matawalle ba?
To duk feɗe gaskiya ta ai sai na ga gaskiya zan feɗe ta, ko ka haka zan kama gaskiya da fiɗa ban ganta ba, san inda zan feɗe ta ba. Ana zargin Matawallen ce ni ma ana zargin sa shine feɗe gaskiya. Ai feɗe gaskiya ne yasa na hakuran tsaya iya matsayin abin da na sani. Yau in ka ɗauko laifin Matawalle ka kawo min shi ko ka nuna duniya na gani, sai in kira ni ma in ce mai girma minista Matawalle ya ba mu kunya. To amma ni ban san laifin da zan feɗe gaskiyar ba. Ina komai dai fiɗarka da gaskiya sai ka ganta zaka kwanta da ita ka feɗe, ko ba haka bane? Zai dan uwa. Ai idan ka ce ina feɗe gaskiya, ita ta sa na haƙura da iya gaskiyar da na sani a kanta nake magana. Inda wani abu sabo to mutane su kawo shi na gani, ni ma sai an zama mai ba da shawara. Amma haka kurum a hasada irin ta ɗan adam, Garba Koren nan ma da ba minista ba ne ma hasada. Kai ɗin nan da kake ɗan jarida, mahasadanka nawa? Idan har hasada kawai za mu ji an wa mutum, mu ma mu ɗauka mu ce ana ba yi da kirki, to ai mun tare gaba ɗaya mun zama iri ɗaya kenan da mahasada. Da Allah ya hana hasada, ya hana ne dama saboda ba alkhairi ba ce. Kurin sai tsage gaskiya, ban san ta ba, ban ganta ba.
In zan tsage gaskiya ba sai na ganta zan tsage ta ba. Dan uwa
Garba Kore, wannan mulkin naku fa tarin matsaloli birjik, in an toshe nan can taɓalle. A baya bayan nan ga Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, da kansa shi ma ya fito ya ce ba fa Tinubu ne yake yin mulki ba, kawai wasu ne suke amfani da gwamnatin shi, an kulle shi a bila.
To shi Abdulaziz Yari ai ya fi ƙarfin ya magana ka ce ƙarya yake yi, kowa ya kai a Najeriya. Idan Abdulaziz Yari ya fito ya farta magana, shine rabin zuciyar APC a Najeriya. Shine rabin zuciyar gwamnatin Tinubu a Najeriya. Idan Abdulaziz Yari yi magana akan wannan gwamnatin, Malam Nuhu Ribadu ya fito yi magana akan wannan gwamnatin, yace kuskure ne wannan. To wannan kuskuren ka ɗauke shi faralla, ka ɗauke shi zahiri ba badili ba. In har Abdulaziz Yari zai korafi ya ce Tinubu yana mulki amma masu juya gwamnatinsa daban suke, to Abdulaziz Yari ya san haka, ba magana ce ta jita-jita ba, saboda kaifin kwakwalwarsa da hankalinsa da zuciyarsa a wannan tafiyar da muke yi, kuma da yadda yake kishin wannan tafiyar, da yadda yake sariyar da rayuwarsa gaba ɗaya akan wannan tafiyar ta APC, ya fi ƙarfin ya ce ga gyara a gwamnatin Tinubu kansa gaba ɗaya a matsayinsa na uban ƙasa, uban arewa, uban APC. Wani mutum ya ce ba haka bane, abin kita. Mu muna gaya masa zancensa da ya faɗa lallai akwai shi, kuma ije in tashi ɗau mataki na gyara abin da ya faɗa, saboda ya isa in ce a bari, ya isa in ce a yi. Ba mutane ne da suke faɗar son zuciya ba, mun tabbatar akwai gyara. Abdulaziz ya rufe wa Tinubu gwamnatin Tinubu karya ba, ba zai wa gwamnatin Tinubu shari ba, ba kuma zai waru wani mutum dan yana minista. Kaji wannan shine girma da arziki.
Amma Garba Kore, anya kuma ba gazawa ba ce ta bayyana karara a ce Abdulaziz Yari da kansa zai fito ya faɗi wannan lafazi akan gwamnatin ku cewar ba Tinubu ne ma yake mulki ba, ba gazawa ba ce wannan?
wani hasada ba. Waye ya gaza a ciki, shi da ya faɗa ɗin koko Tinubu?
A'a, gwamnatin taku ta Tinubu ita ce ta gaza a ce shugaban ƙasa bai da iko.
Gwamnati ba wai gwamnatin Tinubu ba, ba kuma Tinubu ba, ba shi Abdulaziz Yarin ba. Babu wani abu a duniya da bai da gazawa. Ba a halicce shi ba in ba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba. Babu shi, kowa da gun da ya gaza, akwai kuma gurin da ya cika. Akwai gazawar gwamnati na, akwai cikarta. Ni ma da nake maka magana da yawuna a matsayina na ƙaramin mutum, ba Abdulaziz Yari ba, na san akwai inda gwamnati na ta gaza, akwai inda kuma ta cika. Haka gwamnatocin baya akwai inda suka gaza, akwai inda suka cika. Haka Tinubu akwai inda ya gaza, akwai inda ya cika. Haka Garba Kora, haka Abdulaziz Yari, haka kai dan jarida, akwai inda ka cika, akwai inda ka gaza.
To amma kuma idan ana cewa an yadda da gazawa ba faɗuwa bace a cikin sha'anin mulki, wata kilkar wannan matsalar ta janyo muku mummunar faɗuwa, ana cewa ba Tinubu ne ma yake mulki ba.
Idan an ce wane ya gaza ko wancan ta gaza, faɗuwa ce, ba ikon Allah ne tabbatar da haka ba, ikon Allah ne tabbatar da haka. Dan uwa ka sani wani abu da ka bar magana fa kai ta ilimi ko? Idan Abdulaziz ya faɗin daga gwamnatin nan ta gaza, ai ba ki bane, ba ɗinta yake ba, ba kuma sukan ta yi ba, ba kuma hasada iya wani ba. Kuɗin gurin ya faɗa wa duniya shugaban tafiyar a yi masa uzuri, kamar yana so ya nuna maka ne cewa shi fa shugaban da shi ma akwai wanda suke sa shi dole, akwai wanda suke hana shi dole. Wannan wani al'amari ne wanda duk ɗan adam haka yake. Har shi kansa Abdulaziz Yarin yana da 'yan fadarsa wanda suke sa shi kuma su hana shi. To saboda haka shi Abdulaziz Yari ya ga 'yan Najeriya wannan ne don su dinga yi wa Tinubu uzuri. Tsabar soyayyar Tinubu ce ta sa Abdulaziz Yari ya gaya wa mutanen Najeriya ku dinga ganewa ba cewa Tinubu fa yana da masu sa shi, yana da masu hana shi, ma'ana mashawarta, makusanta, abin da ake kira sahabbai ga manzanni.
Au, soyayya ce ma ta sa yake wannan lafazi?
Eh, soyayya ce, soyayyar Tinubu ce.
Ya ce ba shi din yake mulki ba, wasu ne suke juya gwamnati, shine soyayya?
A'a, kai ya kamata ka gane kana ta jaddada wannan kalmar fa, ba wai magana ce ta an kaskantar da Tinubu ba, ko kaskantar da gwamnatin Tinubu ba, ko kaskantar da jam'iyyar APC ba. Ya kamata ka gane wannan cewa kowa yana da 'yan fadarsa. Ya Tinubu zai mulki ba da wasu mutane wanda ake cewa kamar shi ma Abdulaziz Yarin yana da su. Ni da nake maka maganar nan da irin nawa, kai da kake dan jarida da irin naka, duk shugaban da ka sani Allah ya masa waɗannan. Ai da su za a haɗa hisabi, da su za a haɗa a gyara, in ma ta ɓaci da su za a ɓata. Shi ne wannan, karka daɗa karka riki. Ko fahimci maganar Abdulaziz Yari, dattijo ne shi, uba ne shi a jam'iyyar nan. Kawai mai kace da Abdulaziz Yari yi dan jam'iyyar APC ta ci nasara, yana yi kuma yana kan yi. Mun gode masa.